Shahrayn bai ce 60 yawman, sai ce shahrayn. Akwai wani tsakanin shahrayn da 60 yawman. 60 yawman zai baka 30 sau biyu. Wannan shine cikan wata. Shahrayn zai baka kuma wata biyu. Tunaiwa watan ya zan bai cika ba in ka fara daga kirgayen karfar. Misali, ka fara da 1 ga wata, sai watan ya zama 29, ran 30 sai ya zama 1 ga wata. To ka gama da wancan kenan fa. Kuna ganewa? To inda ma na gaban zai zama 29. Kuna ganewa? Yanzu ka gama azumin ka na wata nawa? A cikin kwana nawa? 58. Allah sa kuna gane karatun. Kuma idan ka fara azumin ka ba daga farkon wata ba, sai ka fara a tsakiya, za ka yi 30 sau nawa? Sau biyu, domin shine cikin wata. Bambancin wancan kenan da, amma a nan maza sai shaharai ne ko a Qur'ani abin da ya zo kenan shaharai ne ko mutatabi'ai ne abin da ya zo kenan a Qur'ani. Au it'am 60 miskina, ko ciyar da mutum miskinai 60. Ka kowane ɗaya yana mara dan azumi ɗaya kenan ko? Ciyar wannan malamai sun yi bayani shine ana ba da mudannabi guda ɗaya. Wasu ka ce sa'i, a wani abin nan sa'i suke cewa dai mudannabi ne. Ina fata mun gane. To wasu kuma suna ganin in ba za ka ba ɗanye ba, babu laifi za ka iya ba da dababbe. To ya ake ba dababbe? Shine ka ba mutum abin da zai ci da ƙoshi a wannan lokacin. A wannan lokacin ba a yinin ba. A wannan lokacin shi ɗaya. To ka ciyar da shi kenan. Kun gane wannan? To a nan ina son ku kalli wani abu guda ɗaya kafin mu je gaba, kafin mu karasa hadisin. A kafaran nan abu nawa aka jera? Abu nawa aka jera? Uku ko? Da wanne aka fara? It raqaba. Da shi aka fara. Sai aka ce me kuma? Shaharaini. Sai aka ce me? It'amu 60 miskina. Ashe wannan na gaya maka cewa idan za ka yi kafara ba wai azumin ba ne ake kallo. Abin da ake fara yi shine mai itqu raqaba. Yanzu ba raqaba ko? Ba raqaba. Tunda ba raqaba sai a je na biyu ko? Shine mene? Siyamu shahrayn. Siyamu shahrayn. Sai abin da yasa Allah ta'ala ce kai shahrayn, iqaban ne lak, ya zama uquba ne da abin da ka aikata Ubangiji. Azumi ɗaya ya gagare ka, an kuma a ce kai 60? Kun gane magana? Azumi ɗaya ne bai gagare ka ba, kuma a ce kai kai wata biyu kana yi. Sannan in ka tashi kuma bayan ka fayi wannan fa, ko da zaka itka raqaba, sai ka rama azumin wannan guda ɗaya. Allah sa muna ganewa. Sai ka rama wannan azumin. Haka in za ka yi shaharai ne, siyamu shaharai ɗin nan, sai ka rama wannan azumin. Ba wai kawai kai wannan shi na wadatar da kai ba, sai ka rama. Kun gane abin nan? Haka in za ka yi tsamu 60 miskina, ba wai kawai za ka yi ɗayan bari shi kenan ka gama, a sai ka rama. Sai ka rama wannan azumin. To da manzo Allah ya bashi wannan zabi uku, ko dai itka raqaba, ko dai siyamu shaharai. Shi raqaba guda ɗaya ake yi ba 60 ba, raqaba ɗaya ake yi, ma'ana wuya in zaka yanta ɗaya ake yi. Shi ba sai ka ba za ka ƙirga da yawa ba, ka ce za ka ce za ka yi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida ba, ko 60 ko kaza. Ɗaya ɗin nan shi ya ishe ka. Amma wurin azumi aka ce wata biyu, wurin ciyarwa aka ce miskinai 60.
Ina fata mun gane. Shi sai mutumin ya ce la ajidu, duk wannan abin da ka lissafa ka ban zaɓi ya Rasulullah, ba zan iya aikata ko ɗaya ba, ban da bayi, bari in yanta. Kuma azumin nan da ka ce in yi azumi ɗaya ne fa na kasa yi, na je na ci abinci. Sannan banda dukiyar da zan iya ciyar da miskinai 60. Kuna ganewa? Ma'ana bai da ko ɗaya shi a cikin ukun nan, ba zai iya yin ko ɗaya ba. Fa utiyar sallam bi araqi tamrin, sai ya kawo masa da ɗan kwandon dabino. Dabino ana magana kenan fa. Sai ya kawo masa Allah dabino, ɗan kwandon dabino. Gashi ya ce shi ba zai ciyarwa ba ko? Fakala sai manzo Allah ce tunda ka ce ba za ka iya ciyarwa ba, ka da abin za ka ciyar, kuma ba za ka iya azumi ba, ba za ka iya cika rakawa ba, to khuzha fa saddaq bihi. Dauki wannan abin da aka kawo na dabino, ka je sai ka yi sadaka na kafaran ka da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan cewa manzo sallallahu alaihi rahama ne ko? Akwai rahama tare da shi. Ya ce ba zai iya ba, yanzu an ba shi dama da ya je ya ma ɗauka ya sadaukar, an fanshe shi. Faƙala ya Rasulallah, sai kuma zai cewa ya manzan Allah, ma ahadun ahwaja minni, kai wannan abin da kace in je in sadaka shi ba, wallahi na fi kowa buƙata. Ka ji wani ko abu? Ma ahadun ahwaja minni, na fi kowa buƙata, ba wanda ya kai ni bukatan wannan abin, gida na babu. Ma'ana yana buƙata kenan ko a bashi. Fa zai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da haka. Kaga da ga ce ka kawai kai amma kaza amma kaza duk bai ishe ka ba. Sai dariya, sai hatta bar an yabahu, har sai da wannan fiƙan ta fito. Yi murmushi, sai da fiƙan shi ta fito. Sun makala sai ya ce kulhu je ka ci to. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan rahama ce ko? Ki je ka ci. An bar maka. Ka je a matsayin kayan sadaka kuma ka ciyar da kanka. Da wannan ne malamai suke cewa idan mutum kafara ta kama shi ba zai iya yin itqu raqaba ba, kuma bai da dukiyar da zai it'amu 60 miskina, kuma bai da daman da zai azumi 60 ɗin nan a shaharai ne ko bai da dama, ta faɗa kan shi, ta faɗi. Kun gane karatun kuwa? Bai da dama. Ba irin daman, ba fa irin yadda mutum ke neman dalili ba, a tabbatar haka ɗan abin yake, bai da daman ne. To ta faɗi kanshi, Allah ya sani, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ko sai abin da Allah ya ba rai shine abin da Allah ta'ala ya kallafa mata. To yanzu bai da shi, kuma yanzu maganan azumin bai iyawa, haka to ta faɗi shi kenan, sai ya ce ya istighfari, sai ya rama wannan guda ɗayan, ya yi istighfari. Ina fata muna ganewa. Wannan yana nuna hadisin da muka samu a Malik ɗin nan yana karantar da kai cewa ashe idan mutum ya ci abinci da Ramadan zai yi kafara. Ina fata muna ganewa. Amma ko wani ɓangare da suke karantar da cewa ba za ka yi ba, babu kafara tare da kai idan ka ci abinci da Ramadan, sai dai in ka taki matar ka ci. Mana ce muku wannan gashi yanzu ka karanta hadisi, ko da wanda zai ce maka babu hadisi, sai ka ce na karanta ina cewa akwai hadisin idan mutum ya ci abinci da gangan da ranar Ramadan zai yi kafara. Kuma za su ne karantar da wannan. Saboda muna ganewa. Hadisi ne ingantacce, ba za ka ce ba ingantacce ba ne, ingantaccen hadisi ne. Ka san wannan. Hadisi mu na gaba. Wa hadisana an Malik an Ata bin Abdullah al-Khurasani an Sa'id bin Musayyib annahu qala جاء عربي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يضرب نحره ويتنف شعره ويقول هلك الأبعد. فقال له رسول الله وما ذاك؟ فقال أصبت أهلي وأنا صائم في رمضان. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم هل تستطيع أن تعتق رقبة؟ فقال لا. فقال هل تستطيع أن تهدي بدنة؟ فقال لا. قال فاجلس. فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرق تمر فقال خذ هذا فتصدق به. فقال ما أحد أحوج مني. فقال كله وصم يوما مكان ما أصبت. Na'am. Yace hadisin isnadin ya kare daga Sa'id bin Musayyib. Yace annahu qala, lallai ya ce shi Sa'id bin Musayyib, idan hadisi ya zo daga tabi'i, me suna hadisin? Wani makaranta? Maqtu'i. Maqtu'i ba shi ba ne. Wani hadisi ne marfu'i? Eh? Ma udifa ila an-nabi fa huwa marfu'u. Marfu abin nan mawqufi ba. Mawqufi zuwa gawa. Isnadin ya tsaya yana wani sahabi ne fada ko? Sai maqtu'i. To kun ga a nan shi yana cewa Balarabe ne ya zo wa manzon Allah. Ibn Musayyib ya ga manzon Allah? Bai gan shi ba. Shi tabi'i ne. Kina kaga kuma sai zan cewa labarin daga wurin shi aka samu. Kuna gane magana? Amma wancan hadisin da makaranta na Abi Hurairah ne ko? Eh? Hadisin da makaranta kafin nan. Abi Hurairah ya ga manzon Allah ko bai ga manzon Allah ba? Ya ga manzon Allah. Kun ga wancan isnadin sa cikakke ne. Wannan isnadin sa kuma ya tsaya mawqufi ne ko? To sai ce shi mutumin balaraban kawai Arabi kenan. In an ce Arabi shine guda ɗaya kenan. Arab da yawa. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa a wata aya kenan. An gane? To sai ce shi balaraban kawai yanzu manzon sallam yadribu nahrahu, yana dukan kirjinsa, wa yantifu sharan, tsige gashin kansa, yana jan gashin kansa, yana cewa halakal ab'ad, halakal ab'ad. To ab'ad ya halaka. Anan fakara su sai manzon Allah ya ce kuma zaka, me yake kai, me ya faru? Eh? Fakala sai mutumin ya ce asabtu ahli, na taki matata da rana, na taki matata da rana, wa ana sa'im, ina me? Alhali ina azumi, hal fi Ramadan, ai fi nahar Ramadan. Ina ba zan gani dan akwai idafa nan, fi nahari Ramadan, da ranar Ramadan. Faqala lahu rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tastati'u an tu'tika raqaba, zaka iya ‘yanta wuya? Ko? Sai ce me? Faqala la, shi ba zan iya ba. Sai ki ce hal tastati'a An tuhdiya badana, za ka yi kyauta da dabba? Qala la, ya ce a'a. Qala fajlis, ya ce to zauna nan. Ko wata sallam bi araqi tamrin, ko sai to ka aka manzo sai ce in suna zaune sai aka zo shi da dan kwandon dabino. Fa qala, sai ce khuz haza fatasaddaq bi, ɗauki wannan ka je ka sadaka da shi a matsayin kafararka, ciyar da miskinai kenan ko. Fa qala, sai ce ma ahadun ahwaja minni, babu wanda ya buƙata irina. Fa qala, sai ce kulhu, to je ka ci, wasu yawman, amma ka yi azumin kwana ɗaya. Shine maganar muka faɗa da su ko? Mun faɗi cewa idan za ka kafara sai ka rama wannan azumin. Yace to ka je ka yi azumin rana ɗaya makana ma asabta, wato a matsayin wannan azumin da ka karya wanda ka take matarka a kai. Ku gane wani hikima da ke cikin hadisin nan. A nan manzon sallam ya kama shi ya azumi. Kala hadisin da kyau. Me manzon ya fara ce mishi, ya fara bashi ya ce? Me manzon ya fara? Itku raqaba ko? Akwai azumin kwana wata biyu a nan wurin? To me yasa manzon Allah bai ce wata azumin wata biyu ba a nan? Saboda azumin kwana ɗaya fa yasa yayi wannan abin fa. Ba azumin wata ɗaya ba ne zai yi na Ramadan? Shahar Ramadan? To a cikin shahar Ramadan ne fa. A tsakanin wannan ya je wannan. To in ka ce mashi yayi tare ne, ai kaga akwai matsala. An dinga maimaitawa kenan. Yasa a cikin zaɓin a nan bai kawo mashi yin abin nan ɗin ba. Wato manzon sallallahu da hikima sosai wurin karantarwarsa. Ya iya karantarwa. Yasa idan ga mutumin da ke zagin sahabbai, to ba wawa irin shi. Idan kana ganin cewa wannan wanda suka zana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun manzon sallallahu ya kasa ba su tarbiyyar da ya kamata ya canza musu. Canza su. Amma kuma kana yaban imaminka na baya bayan nan ya iya, kuma mutanen da yake shi masu kyau ne, masu tarbiyya ne, amma na manzon Allah da yake da Allah hada mashi ba masu tarbiyya ba ne. Ka sa kuma matsala a cikin walwarka. Allah ka tsare mu. Saboda ba daɗi ka je kana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala Malik, to yanzu Malik zai ba da ra'ayinsa. In an ce ra'ayi ba wai ra'ayin naka ba na shirme. Ana fahimta na addini ya ke magana, aka ce ka ce ai wannan ra'ayi ne. Sai ya ce qala Aba nan ya ce fa sa'altu Sa'id ibn Musayyib, na tambayi shi wannan wanda isnadi tsaya kan shi kenan a wancan hadisin. Shi na tambaye shi a wannan hadisin kan fi zalikal araq, a wannan dan abin da aka kawo din min at-tamr, ya nawa ne zai kai sa'i nawa ko mudannabi nawa? Fa qala, sai ce ma baina 15 sa'an, ya kai sa'i daga 20 ne ila 20 zuwa daga 15 zuwa 20, mana bai tantance ba, amma a ido zai iya kaiwa 15, kai zai ma iya kaiwa 20, amma ya fi ƙarfin 10. Kaga wannan kaddarawa ce ai ko? Tunda ba auna a gaban shi ya gani ba. Ina fata mun gane wannan da kyau. Qala Malik, Malik ya ce samitu ahlul ilmi yaqul, na ji ahlul ilmi, ya ce ahlul ilmi shi malaman sa ba. Malaman sa na wannan karnin su ne wasu wanda suke tabi'ai ne su, wanda suka ga sahabbai. Ce na ji suna cewa laisa ala man aftara yawman fi qada'i Ramadan, wanda yayi yana ranka Ramadan sai ya je, kuna ganewa, ya ainihin yi abin da ya karya mashi azumi, amma ba a Ramadan yake yi ba. Misali an bi ka azumi a Ramadan, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, fa iddatun min ayyamin ukhra. To an bi ka azumi, ina fata muna ganewa. Kada ka wani ce ka kashi dama.
Shikenan sai ka zo kana ramawa, sai ka zo kana ramawa. To a ƙarƙashin ramawan, kuna ganewa? Sai kuma kai wani abu da ya karya azumin da gangan, ko ka ci abinci da gangan, eh, ko ka taki matarka da gangan, ko ka sha ruwa da gangan. Yanzu ka karya azuminka da gangan, amma na Ramadan ne, amma ba cikin Malik. To a nan na ji malamai suna ansa wannan fatawa cewa wanda ya wannan alkafa'a ko wato babu kafara allati tuzkaru an rasul, wanda aka ambata a wurin manzala can ɗin nan da muka karanta baya, na wanda ya ci abinci din zai kaza, zai kaza, zai kaza, kuma wanda ya taki matarsa, ya ce to duk wannan ba zai yi ba. Kar ka ce a ai Ramadan ne yake ramawa, saboda alfarmar Ramadan ne sai ya tunda ya karya shi sai ya yi kaza. A'a, kawai ya dai karya azumin, ana bin shi azumin har yanzu bai yi azumi ba kenan, bai ranka azumin ba, zai zo ya rama ne. Ina fata kuna gane ba. Da haka ya ce amma fi man asaba ahlahu naharan fi Ramadan, haka nan wanda ya taki matarsa ma da azumin Ramadan, shi ma wa inna ma alaihi alqada, zai ne zai ranka ne zalikal yawm ko wannan yinin. Allah sa muna gane karatun da kyau ko? Wanda ya taki matarsa ko ya ci abinci da Ramadan, a da ran, yana ranka azumi na Ramadan, ba zai yi me ba? Zai kafara ba. Ala Malik, Malik sai ya ce wa hadha ahabbu ma sami'tu fihi ilayya. Da cikin maganganun da aka yi na wannan, shi wannan shi ya fi kwanta min a rai, shi na fi ganewa wanda malamai na suka yi magana akai, wallahu a'lam. Babu ma ja'a fi hijamati sa'im. Babu zai magana akan azumi, wato ƙaho na mai azumi, hukuncin mutum na azumi ya ƙaho. Mun san ƙaho? Da yara yaran da ke magana, yaran nan. Mun san ƙaho, ku ne yara yanzu, manya ku ɗan shura kan ku da ku nake magana. Mun san ƙaho? Kun taɓa ganin shi? Kun ga yadda ake yin shi? Kai Suleiman yake ƙaho? Ya ji labarin shi ne ko? Shi sa ne wannan tambaya ai. Ya sa ne wannan tambaya. Tunda yanzu ba a yi. Da za ka ga ana ƙahon. Da shi na kai, ka san ƙaho? Ya ake ƙaho? Ƙahon saniya ko? Yawwa. Ka ji wai eh. Ƙahon saniya ake dan kara mutum ko? Eh? Kai ma labari kake ji. Kai ba abba, ku bar yaran tukun su ansa. Ka san ƙaho? Eh? Yana zubo jini. Kawai an sa sai a ji sai tsotsi ne fito jini. Kaga shi ma labari yake ji. Labari yake ji. Eh? Abu kasa da kake kowa ne ne? Wato shi sa irin wannan abun ba zai, wato kai Allahu akbar. Zai bace ba nan gaba gaba nan. Sai dai zama tarihi. Shi mutanen da suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Amma an ce ƙaho dai kun san me ake kira ƙaho ko? Ƙaho ne ɗan ƙarami, ba ƙaho na saniya ba. Amma ana ɗan fafe shi ne, ba zunguyar irin yadda ka ga na saniya ba. Ana ɗan yanka shi ne ya zama daidai. Idan ciwo ya kama mutum, daidai wurin ake kallo sai a ja, ɗan sa a ja, a ja sai a toshe bakin. Sai rinka tsotso jinin sai tara shi wuri ɗaya. In ya gama tarawa aka cire, sai a cire kafan, sai a samu ɗan aska ta tsaga inda ya tattaro ɗin, sai wannan jinin sai ya fita. Wannan jinin shine ciwo. Wanda da yawa a can baya mutanen iyayenmu na can baya shine maganinsu na pain relief. Idan wuri na zafi yana raɗaɗi sai a ce ayi wannan kafan, kuma ana yi sai Allah ya ba da lafiya. Yanzu kaga zaka sha Penaldin, zaka sha diclofen, Ibuprofen, shikenan an wuce wurin. Masu wancan lokacin abin na yi daidai wurin za a kalla, sai a yi ƙaho a wurin. Ana yin shi a baya, ana yin shi a ƙirji, ana yin shi a cinye ma, ana yin shi a kai. Akwai wani masu maganin zamani suke cewa Islamic chemist ɗin suna cewa hijama. Hijama, kila kuna jin su ko? Ai hijaman ai shine nan. Ƙaho ne ake nufi ai. Amma ga su ba da ƙaho suke ba, da wani abu suke yi su, saboda ba ƙahon yanzu. Amma daga ana wannan ɗin haka suke yi. Amma sai suna cewa hijama, sai ka ce me hijama? Ai hijama ita ce ƙahon. Larabci ne kawai suka mai da shi don canza maka su ci kuɗinka da kyau. Eh mana, ya sai maka sai ka biya dubu kaza. Wannan ɗan ƙahon amma sai ka biya dubu kaza. Mafi yawanci damfara ce kawai wallahi. Ka ɗan ja jinin mutum ka aje ka tsaga ka fitar ka ce kawai kan wannan sai ya biya dubu kaza. Ka canza abun suna. Yau ka ce za a mai ƙaho. Ka da kashi za a mai ƙaho. Ya san awa zai ce za a maka hijama. Sai ka ɗauka hijaman wani abu ne. Wani abu ne daban. Ko kun gane abin nan? Duk dabaran cin kuɗi ne ba. Dabarar cin kuɗi ne za ce za maka hijama. Shi kenan ya ka ɗauka wani abu daban za a maka. A je a kafa wata roba da zuƙowa. Allah ya kiyaye. To idan mutum irin wannan ciwo sai yayi da rana, yaya hukuncin wannan ƙahon? Domin ai jini na fita ko? Jini na fita. Jini na fita. Ya hukuncin wannan ƙahon? A jin tunda a tsaga jini ya fita, ya hukuncinsa? Shine za mu karanta yanzu. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يحتجم وهو صائم. Shi Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana yin hijama, ƙaho, yana azumi. Yasa a wurin Malikiya da Maliku ƙaho ba wani abu, kana yin ƙahonka. Inda ake cewa ba za ka yi ba shine ana tsoron jiri ya kama ka. Kun ga kana azumi kuma an fitar da jini, ka kila ka dan fara tangaya, to kaga wannan akwai damuwa. Sai aka ce in har ka san cewa in kai jiri zai iya kama ka, makaruhi ne ba haramun ba. Makaruhi ne ba haramun ba. In har in ka san ma in kai wannan jirin zai kama ka, shine ake magana. Ala ya ce thumma taraka zalika ba'd, amma da ƙarshe ya daina yi. Fa kana idza sama lam yatajim, ya kasance ina azumi bai yin ƙahon hatta yuftir, har sai an sha ruwa. Dan ne suka ce to kila wannan ƙahon na sashi me jiri ne, yasa baya yi, amma ba hana ka yi ba. Ka ga dama za ka yi abanka. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Sa'ad bin Abi Waqas wa Abdullah bin Umar kana yahtajimani wa huma sa'imani. Su biyun nan da Abdullah bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas da Ibn Shihab, dukkan suna Abdullah bin Umar kai da Abdullah bin Umar da Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas dukkan suna yin ƙaho suna azumi. An gaya mana shi, amma shi Abdullah bin Umar ya daina yi ko daga baya. Shi ya daina daga baya. Wa hadathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana yatajimu huwa sa'im, cewa Abdullahi abin nan abihi shine Urwa bin Zubair kenan, ya kasance sahabi ne ko, ya kasance yana yin hijama shi ma yana azumi, kuma ba zai ci abinci ba, mana ba zai karya wannan azumin, mana azumin na nan kenan ko. Ina ga wasu sahabbai ma suna yin ƙaho alhali suna me, suna azumi ko. Ala ya ce wa ma ra'aitu itajama qattun illa wa sam, kai ba ma taɓa ganin shi yana ƙaho ba sai in yana azumi, ya fi yin ƙaho a lokacin azumi. Ala Malik, Malik ya ce la tukrahu lihijamatu lis-sa'im, ba a karhanta yin hijama ga mai azumi ba, ba a karanta yin ƙaho ba, ma'ana halal ne ka je ka yi. Na ba ta gane. Illa Khashyatan min an yad'ufa, sai dai kar ya samu rauni ne. Kuna ganewa? Walaula zalika, da ba don haka ba, lam tukrahu, ai ba za ka karanta shi ba ma kwata kwata, kawai dan wannan menene, dan jirin ko da'uf, ya samu rauni, ya zama so abin nan. Walau anna rajulan ci zan fi Ramadan, amma da mutum zai yi ƙaho da azumi, thumma salima min an yuftira, sannan ya ji bejin komai, zai iya kai azumin shi lafiya lokacin ƙarfi, yayi kawai. Walam amurhu bil qada'i li zalika al yawm alladhi itajama fihi, sannan kuma ba zan umurce shi da ya ranka wannan azumin da ya ƙaho ba. Li'anna al-hijama, domin ta ƙaho, innama tukrahu lis-sa'im, ana karanta ta ne ga mai azumi, amma li mawdi'i tagriri bisiyam, dan gudun kada mutum ya rauni da jiri a lokacin azumi, yana azumi da rana, yasa karanta kawai. Na fata an gane. Wa man jama, wanda zai yi ƙaho, yayi kahon kuma salima min an yaftura, ya kuɓuta daga darewa ya ci abinci, ma'ana ya ci cikin ƙarfinsa, hatta yumsiya, har ya kai yamma, fala ara alaihi shay'a, ba komai kansa, wa laysa alaihi qada'u zalika, kuma ba zai ranka wannan azumin ba. An gane wannan da kyau? Eh, ana iya karanta wannan babin kuma kwana. Eh, kwanan ko? Sai mu tashi babu siyamu Ashura, inda muka fara daidai da mulada akwai la gafarta mana. Akwai tambaya ne? Akwai tambaya? Na'am. Shi ma babu komai, sai dai idan akwai tsoron wanda abin da aka so, domin ai kaga jini fitarwa ake yi, kamar da kahon ma fito da shi ake, babu komai. Kuna ganewa? Wato abin da ke warware azumi ba abin da ya fita ba ne, abin da ya shiga ne. Inda abin da ya fita yake warware azumi shine idan ya fita baki kuma da gangan ka fito da shi. Kun fahimta? Kamar kirkiro amai da gangan, kaga ta baki ya fita kuma fitowa yayi, amma me ya faru? Kai ka nemo shi ai ko? To sai a ce karama. Amma ba ta baki ya fita ba, duk abin da ya fita a cikin ɗan adam in ba ta baki ya fita ba, to bai kare azumi, sai dai idan al'ada ce. Kuna ganewa? Ko maniyi, ko maniyi. Ina ba ta muna ganewa. To shine. Don haka in dai fita yi da kace jinin, to babu komai, ana iya bar azumin kana nan insha Allah. Kuma duk abin da ya fita ba shiga yayi ba, ko da gangan ne, cin abin da ke kare azumi din, in dai fita yayi, to shi ba ka fara kan shi. Sai maniyi. Kun gane magana? Fita yayi ai shi kuma da gangan ko, to shi kafara ne. Idan ba jima'i mutum yayi ba, amma ya kirkiri fitar da mani da gangan, me hukuncinsa? Ai kun ga hadisin ya ce asabtu ahli ne ko? Matata na taka. Idan mutum bai taki matarsa ba, kuna ganewa? Sai yayi sanadiyyan fitar da mani da gangan. Fatawar malaman malikiya zai kafara. Ina ba ta kuna ganewa. Zai kafara. Zai kafara. Kun gane abin? Amma akwai masu ganin cewa in ba mani ya fita ba ne, in ba saduwa ya da matarsa ba, dan fitar da mani ba tare da saduwa ba, suka ce ba kafara. Amma wannan fahimtar su ce. Ina ba ku don ku gane cewa akwai wasu da suke da akasin fahimtar, amma dai mu muna tafiya akan fahimtar wa malikiya. Ina ba ta kuna ganewa. Idan ko mutum Ya zan cewa ya yi jima'i da matarsa kuma bai fitar da maniyi ba. Lura da kyau? Ya yi jima'i ma kuma bai fitar da maniyi ba. Bai hukunci azuminsa? Da suka ce wancan ɗayan da nake baku abin nan, suka ce tunda bai fitar da maniyi ba, shi ma babu kafara, zai rama ne. Dai bana zai wanka mana. Ai bana mazala ce idan kaciya biyu suka haɗu, ko mutum ya kwanta tsakanin kafafun mata guda huɗu nashi, to ko ya fitar da mani ko fitar da mani, wanka ta waje baka shi zai wanka. Amma ɓangaren fahimtar malamai na Malikiya, in dai ya kai kan sauran matarsa har ya kaga ya jama'i, sawa'un anzala am lam yunzil, zai kafara. Kun gane bambancin kuwa? Inhaler bai kare azumi shi. Inhaler bai kare azumi. Kamar ka sa rob ne a hancinka. Eh, rob. Amma dai makaruhi ne. Na ba ta muna ganewa ba daidai ba ne mutum yana azumi da irin ka shaka wani abubuwa. Babu kyau. Na ba ta kun fahimci bambancin jima'i da kuma fitar da maniyi ko? Wanne? Wurin mace? A abin da ke cewa shine idan mutum ya taki matarsa amma kuma bai fitar da maniyi ba, shi muke magana yau, ya taki matarsa amma kuma bai fitar da maniyi ba, ya hukuncin azuminsa? Zai yi kafara ne ko ramako ne? Kuma kace zai yi kafara ne. Shi sawa'un ya fitar da maniyi ko fitar da maniyi ba. In me? Wannan da ya ce ya taki matarsa, ai abin da ce kawai asabtu ahli, ba tambaye shi ka fitar da maniyi ko baka fitar ba. Amma za ce ko kafara ta kanka. Domin saddu zariya, saddu zariya, kar mutum ya ce ai na take ta ne amma ba komai abin da a ƙarya kake, sai kai kafara. Saddu zariya. Ina fata muna ganewa ko? To haka nan idan mutum da gangan ya fitar da maniyin kuma, da gangan ya fitar da maniyin, ya sanadin fitar maniyi da gangan, ko da wasa da al'aurarsa, ko da kaza, ko da kaza, ko da kaza, har maniyi ya fitar gangan, shi ma kafara ne. Ai shi maniyi bai fita sai dalili mai ƙarfi. Kuna ganewa? Bai fita sai da me? Amma idan ɓangaren kwanciya ne na mafarki, sai kai mafarki sai mani fita, kaga wannan an ce ba kafara, amma za ka rama. Ko kuma misali kana tsaye wani mamaye ka da sanda ya narka ma sai mani ya fita saboda wahala. Kun san ana yi ko? Ana yi. Ka san mani ya fita ta ɓangaren daɗi da kuma ɓangaren wahala. Wani ya mamaye ka sai dan karama sanda a baya, baka sani malam, sai mani ya fita, ba kafara. Shi wani yaushe tambayar za mu yi, to ya azumin ka? Ya azumin ka? Shi wancan da muka ce mani ya fita ba da daɗi ba a cikin mafarki ko? Mun ce ba kafara. To ya azumin ka shi ma? Azumin ka ya karye. Za ka rama, amma za ka riƙe bakinka. Bacci kai ka tashi ka gan kawai a mafarki, azumin wannan ranar babu ita, amma ba kafara, za ka rama. Kai masu cewa kai bacci kai mafarki ba za ka rama azumin ba. Wai manzala ya ce an ɗauki wa al'umma ta laifi na abu guda uku.
Ba a rubuta musu laifin. A ciki akwai mai bacci sai ya farka. Tun wani abin a cikin bacci ya same ka, ba sai ka rama ba. Suka ce, amma abin da yake a littafin fikihun mu shi sai ka me? Ka rama. Za ka rama, ba kafara. To shi ma wancan da ya yi maka gora, mun ya fita cikin rashin jin daɗi, azumin ya kare, ma babu kafara. Dan fitan maniyi yana warware da azumi, yana warware azumi. Wannan ina muku magana ne ba ta fahimtar wa yawwa. Na ce muku ɗaya ɓangaren sun ce wannan ma ba ma maganan wai cikin rashin jin daɗi ba, ta daɗin ma in dai ba ta saduwa da iyali ba ne, ba me ba kafara. Wa alaikum salam. Mazi da gangan ko da mantu ko cikin abin nan kawai. Ana a'a ba duka ba, ai akwai bambanci. Ma'ana mutum ne ya sa kan cikin tunani da gangan, domin ai mazi fita sai ɓangaren tunani inda sha'awatu sugura ko sai fara tunani har ma zai fitar mishi, wannan azumin ya kare. Amma a littafin fikihun mu dan mu da shi muke dogaro. Yawa ko za ce maka ai mazi bai kare azumi, mazi bai kuma mazi na kare azumi. In ka fitar da mazi da gangan ka je ka dinga tunani har kai mazi, azumin ka ya karye, za ka rama wannan azumin. Allah ya taimake mu. Amma shi ko da gangan babu kafara, shi ramawa ne kawai mazi ba. Amma mani da gangan shine kafara ke biya. Ka gane bambancin? Na'am. Wa alaikum salam. Yawa to ka jayi ga da ka wannan tambaya. Wa im Allah wa yau wahala. Haka wani ce ko? Im Allah wa yau wahala. Sai ka tsalle tsalle tsumbul nan da ka gana ya ɗan tsauri tsumbul ka koma can. Ai annal inna Allah yusrun yuhibbu yusr. Allah mai son sauƙi ne. Shi yasa sai ga an samu matsaloli da dama. Ai can ya fi sauƙi a wannan fatawar barin bi shi. Nan ya fi sauƙi a wannan fatawar barin bi shi. To yin haka na kawo damuwa a cikin addininka. In za ka samu kana sakaci cikin addini. Duk mai wannan kalle shi da kyau. Duk mai wannan tsumbaran tsaya kamar nazari za ga sakaci yake da shi cikin addini. To ka dinda ya ga mai dan zafi sai saki wannan sai ya koma. In ka mun ka matsa mai tsotar ma zai fita ya koma wani wurin daban gaba ɗaya. Na ba ta kuna ganewa. Don haka abin da ya fi maka shine tunda kana musamman kamar mun zama ke fahimtar Maliku da Malikiya ko, to tsayuwa kan shi akan fatuwoyinsa ya fi dacewa da mu. Tsayuwa kan shi da fatoyin da ya bayar da wanda malamansa suka bayar. Kuna ganewa? To ya fi dacewa da mu. Idan mun samu bin mazhaba ta Shafi'iyya sun ce kaza ya kuma akasa abin da mu muke da shi a littafinmu na fiqhu, sai mu bar musu kayan su. Ba za mu ce kuskure ba ne. Sai kuskure ba. Har ba kan wannan fahimtar mu muke ba. Idan mun samu abin Abu Hanifa da mazhabarsa sun ba da wani fatawa da saba mu samu, sai mu bar masa kayansa, sai mu ɗauki namu. Ba mu ce sun yi kuskure ba, su ma suna kan nasu ne. Suna kan nasu ne. Amma ba za mu ce sun yi kuskure ba. Domin kuskurantar da wani ka ce sai naka ne daidai shine abin da ba daɗi. Amma abin da muke cewa shine ka tsaya guri ɗaya. Kar ka zama mai raba kafa a cikin addininka. Zai zama wargi da wasa. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah mu da kurakurai Allah gafarta mana. Allah muke roƙo ya da karewarsa, mun ta'ala ya tsare mu tsarewarsa. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Wannan tsadar da muke Allah ya kawo rangwame. Allah ya ba mu mafita ya Allah. Allah mu roƙe ka kashe mu da imani. Allah mu roƙe ka tsare mana addinin mu da mutuncin mana ainihin rayuwar mu ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.